To ma'aikatar population, kar ku yi yunƙurin rage mana yawa. Mu al'ummar musulmi, ku rubuta mu, ku rubuta mana addininmu. Muna da 'yancin yadda da addinin Ubangijinmu da Allah ya halitta duniya da lahira don mu bauta masa da addininsa. Inna dina inda Allahil Islam. Muna kira ga gwamnati da dukkan sasanninta, don girman Allah hukuma, adalci shine rayuwar kowace al'umma, da gaskiya da riƙon amana da ilimi da aiki da ilimi. To kaga idan adalci ya zauna, to rigingimu sai kaga Allah ya sa sun ƙare. To ba dalilin da za a ba da wata ma'aikata wa'yansu su je su kukkulla munafunci, su ce wai a yi kurman rubutun al'umma, kar a faɗi addinin kowa. To don me? Ni da ta tawa ce, wala da wani mai alƙalami da ya san zai gaya wa gwamnati ya ba ta shawara, sai a faɗakar da su. Don wannan mugun tanadi ne ga ƙasar, ba shi da kyau. Kuma hukumomin nan muna da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanmu mu talakawan. Da kansu suka riƙa binmu lungu da saƙo, suna neman mu ba su ƙuri'a don su hau gwamnati. To jama'a, mun yi zaɓen ko ba mu yi ba? To in dai so samu ne, musamman da alkawarin da suka ɗauka cewa za su mana gaskiya, za su riƙe mana amana, za su gyara ƙasa. In wani ya yi abin da ba daidai ba, su ba za su yi haka ba. Ai kowane ɗan siyasa ina tsamman ya kan faɗi haka. To gaskiya kada a rage mana jama'ar mu don munafunci. Wani ya je kwanta ya rage mana yawan mu, mu ba mu yadda da wannan ba. Yawan namu yana mana amfani, kuma ya muku amfani, don da muka ba ku ƙuri'a da Muslim Muslim, sai Allah ya sa muka ci. To kuma a ce kuma kar a kira addini? To sai me? Ni abin da dai nake ganin, wato kun daɗe kuna rufin asiri a kai, shine sai mutane su fashi da makami. Wasu masu suka fara a ƙasan nan, in suka yi sai a yi shiru, ba za a ce kabila kaza ta yi fashi da makami ba. Wanda kuma da ana faɗa, wataƙila da sun rage. To wannan dai ba a kansa muke ba. Mu dai a rubuta mana addininmu a ƙidayar al'ummarmu a ƙasarmu. Kuma tun jiya muke faɗan wannan. Jama'a 'yan social media, mu namu duk abin da za mu faɗa, mu faɗi gaskiya, banda ƙarya, banda za'ida, banda shiru da baka. Don marubuta ku aika ta da wakilai su je su samu ma'aikatar ai bayani, kuma samu majalisunmu na ƙasa na dokoki da na dattijai. Wannan yana cikin aikinsu ko baya ciki? Na biyu, a daɗa duba zaɓe sosai. Gashi da aka yi BVAS ɗin nan ta rage munafunci. To a duba masu zarɓaɓiya su faɗi magana tun ba a daddale an tantance ba. Shin haka za mu ci gaba da yin zaɓe? Hukumar zaɓen ta riƙa ce to wanda ya mata ƙarya za ta ce za ta faɗa haka kawai kwayi ƙara. Wannan gurin akwai buƙatar gyara ko babu? To don Allah hukuma, ke Allah ya ba mulki, wannan munafuncin an gaji da shi. Kuma ba da labari, mutum baya da haƙƙin ba da labari ya je ya yi don a faɗa a ƙasa. To da Allah a taro alƙalai masana shari'a.
A taro lauyoyi da 'yan shari'ar boko da 'yan shari'ar Allah, a je a haɗu a duba. Na san dai gaskiya ita za ta yi rinjaye. Shin daidai ne a yi zaɓe a ƙasa gaba ɗaya ko a jiha, wani kawai ya busi iska ba shi aka ce ya faɗa ba, ba a gama zaɓen ba ya zo ya fantsama ya faɗa? In tsautsayi ya taso, kana tsammani ba za a gwara ba? To idan aka gwara, mutum nawa kake tsammani zai salwanta? To da Allah masu shari'a ku duba, wanda ya kwance-kwance yana son mutum 1000 su mutu, to shi ina amfanin nasara? To ya kamata a cikin rubuce-rubucen ƙa'idodi na dokokin ƙasa, in mutum ya yi sanadin da zai kashe mutane, to kar a yi gwamnatin da ba hukunci, a yanke mar hukuncin da ya dace da shi, kuma jama'ar ƙasar su ji. Ko ku a bari kawai kowa ya ga dama sai ya ce jama'a, wane ya ci, wane bai ci ba, ko kuma wanda bai ci ban a ce ya ci, ku kai ƙara. Wannan shirin zobe a ya munana. To muna roƙon Allah ya taimaka mana, in kunne ya ji jiki ya tsira. Wayanda suka cancanci su duba wannan abun a majalisu da ma'aikatar shari'a, a dube ta don Allah. Ba mu manta mu talakawa ba ne, amma mun sani cewa muna da haƙƙin ba ku shawara, kuma jama'a mun ba su ko ba mu ba su ba? To Allah ya sa ku karɓa, Allah ya sa a duba hanyar sanar da zaɓe da kyau.